Takari kashi na biyu da biyu, wato 22. Zan baki shawara yadda duk wani ɗan uwan shi zai ba ma ɗan uwan shi shawara. Cikin kashi na 21 inda muka kwana kenan. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah buwayi gagara misali. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah. Baki kyauta ba Fadima, yadda kika yin nan da a ce shi ba mai sanyin hali ba ne, lallai da za ki sha mamakin matakin da zai ɗauka a kanki, tun daga ƙanwar shi ma ta bi dokan shi. Ki yi ƙoƙari ke ma duk dokan da zai saka ki kiyaye, da kuma abin da zai cutar da shi ko ke, ki kare shi daga gare shi daga wannan abin. Ta ƙara dafa kafaɗuna ta ce, ki kula Fadima, da duk dokan da ya sa muku ki kiyaye shi please, babu cutarwa a cikin shi insha Allah. Tagumi na da hannuna ina kallonta ina kuka, na ce mata insha Allah zan kiyaye daga yau. To ki daina wannan kukan haka, ki saki jikinki. A sake na ce mata to yanzu zan yi, ya zan yi in ba wa Sharif haƙuri? Murmushi ta yi ta ce yana da sauƙin kai, ba wani abu ba ne ai. To ki kwantar da hankalinki, saƙo za ki bashi haƙuri, sai ki yi ƙoƙari ki san yadda za ku zauna ku yi magana, ki nuna mishi ke ɗin ‘yar halak ce, kin rabu da Ali har abada. Ta yi murmushi ta ce kin ga hakan ne zai sa ya san cewa ke ɗin ya isa da ke, kuma ke ɗin mai bin umarninsa ne. A sanye na ce mata na gode ƙwarai da kulawarta. Ta ce min ai ita ce za ta mini godiya ba wai wani abu ba, tunda na shiga ban fito ba dama. Farko kenan daga cikin littafin Takari kashi na 22. Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Yanzu fa aka fara labarin. Kai ba yanzu aka fara ba, mun yi nisa. 22, ina ga mun ɗauki rabin labari kenan in na gama 22. Mai yiwuwa 44 ko da biyar labari zai ƙare. A huta lafiya. Tunda na shiga ban fito ba dama. Na ɗan gyara cikin wata rigan da ta matse mini jikina, na ɗauko wayana da niyyar zuwa falo domin na samu wani abu na ɗan ci. Ban san cewa Sharif ɗinmu yau a gidanmu ya sauka ba, ganin cewa wancan karo ba a gidan ya sauka ba. Ina shiga falon wayana yana tsuwar kira inda ya shigo. Duk da ban duba ba na san cewa ba kowa ba ne sai Ali. Shi ɗin ne kuwa. Da sallama ta karɓi wayan ɗin. Sharif da ke zaune a gaban kwamfutan shi ya shiru yana sauraren ta da kuma mamakin abin da ya kawo ta falo a wannan dare. Cikin fridge ya ga ta nufa ta buɗe ta ɗauko lemun gwaba da Coke a cikin ledansa. Ta zo ta zauna a kujeran da ke kusa da ita, tana shan lemu tana waya. Nan ne ya fahimci cewa yunwa ne ya fito da ita. Muryanta ne ya ji tana cewa a dake yanzu na faɗa maka cewa ba ni da lokacin wannan a gabana. Sai kawai ya ji ta ɗan yi shiru tana sauraron maganar da ake faɗa mata, tana kurɓar lemun da ke hannunta, tana jefa popcorn a bakinta guda-guda tana ci. Ta ce ayya, ai ko daɗin ma Sharif ɗin bai hana ni waya da kai ba, kuma ba shi ya ce in rabu da kai ba. Idan ma to shi ya ce in rabu da kai ai yayi gaskiya tunda ya isa a kaina. Zai iya saka ni kuma zai iya hana ni a duk lokacin da ya ga dama, balle zato kawai kake. Sharif bai ma san cewar ina tare da kai ba yanzu. Kawai dai ra'ayina ne, na ga ya kamata in mai da hankali na kan karatuna, in daina ɓata lokacina a kanka, saboda ba yanzu zan yi aure ba. Haka muka yi ta musayar magana da shi. Daga ƙarshe na yi masa wani cikin kakkausar murya akan daga yau kada ya ƙara kira na please, idan kuma ya ƙara zan faɗa wa Sharif domin ya ɗauka min mataki a kan shi. Murmushin takaici na ji yayi tare da cewar daga ke har Ahmad ɗin ba ku isa ba. Na ce mai to ai Allah ya fi ka Ali, duk abin da kake tunanin za ka yi don ka cutar da ni to Allah ba zai baka nasara ba. Na kashe wayana ina ta faɗa kamar yana fili a inda nake. Sharif ya san cewa ban gan shi ba har na gama magana na tashi zan yi ɗaki a bina. Cikin tausayin hali irin nawa ya bi ni da ido har sai da na shige ɓangaren mu. Da daddare ne na yi masa saƙo na bashi haƙuri, na yi masa alƙawarin cewa ba zan ƙara abin da baya so ba insha Allahu. Hindu na zaune tana fuskantar Aziza wacce duk ta bi ta tada hankalinta. Cikin tausassar murya ta ce wa Aziza gaskiya kamata ya ki san yadda za a yi da dabaran da za ki yi ki ja shi ku je wurin likita domin ya san kan cikin nan sosai. Tunda na ga ke kina ra'ayin hakan ɗin. Hindu Gaskiya ba zan so na yi losing ɗin Ahmad a rayuwata ba, don na ga alamar in ban yi da gaske ba, wannan magana zai iya zamowa matsala a rayuwar aurenmu nan gaba. Aziza, na faɗa miki fa cewa ki kwantar da hankalinki tunda har kina son mijinki, zan yi iya ƙoƙarina na ganin cewa kin mallaki baby tare da shi. Sun daɗe suna tattaunawa akan yadda za su shawo kan Sharif zuwa wurin wani likita a ƙasar India wadda zai duba ta ita da shi. Bayan kamar sati ya yi mata waya da cewa zai je Najeriya gurin Nafisa. Idan akwai abin da ta ƙi jini shine ta ji cewa wai ita Aziza tana da kishiya, domin ita a rayuwarta ba ta ƙaunar kishiya sam, ko don shi son da take masa ne ya sa ta amince haka. Ganin da ta yi cewa shi ba mazaunin guri ɗaya ba ne, yadda suka yi da Aziza hakan suka yi da Nafisa akan haihuwa, ita ɗin ma ta shiga damuwa da ruɗu matuƙa, domin ta tabbatar da cewa sai Allah idan mahaifarta za ta ma iya riƙe ciki, saboda yawan ƙwayoyin zubar da ciki da ta sha tun tana 'yan secondary school da take ta shan hana ƙwayoyi akan zub da ciki da hana ɗaukan ciki, wadda an sha gargaɗinta da cewa mahaifanta yana dab da lalacewa. Don haka maganan ya tayar mata da hankali matuƙa. Tun da safe ta ziyarci wani likitan su inda ya bata appointment cewa ta dawo a yi mata gwaji a gani ko za ta iya ɗaukar ciki. Saura kusan shekara guda ya rage mini in ƙarisa karatuna, don haka babu kama hannun yaro. Babban burina shine na gama na fito da sakamako mai kyau. Lokacin da na gama kuwa, burina na gaba shine na wuce Najeriya wurin 'yan uwana da iyayena. Babu ranar da bana tunowa da innata a rayuwata. Karatuna shine ya zame mini abubuwa guda biyu, saboda na samu abubuwa da dama. Salima cikinta ya tsufa sosai, ya mata wani irin mugun girma kamar cikin tagwaye. Duk zaman da take yi a gidanmu bata taɓa haɗuwa da Sharif ba sai a yau. Lokacin da ya iso, ita ce a zaune dirshan a falo, duk da dai sanyin esin da ke wurin yake ta aiki, sai zufa take yi. Dukanmu mun fito ne muna masa sannu da zuwa. Ya zauna yana ƙoƙarin cire safar da ke ƙafar shi. Drinks na kawo mai, na zo na ajiye mai a gaban shi. Wani irin ƙamshi da sanyin AC ne suka haɗu suka canza launin shakar mutum. Yadda na ji irin ƙamshin nan na tashi, shi ma haka ya ji nawa ƙamshin. Cikin kasala ya ƙara ɗauko kofin nan da niyyar na zuba masa a kashe na biyu. Hannunmu suka haɗu wuri guda da ni da shi. Da sauri na janye hannuna, shi ɗin ma ya janye da sauri yana faɗin subhanallah. Cikin limshe idanun shi, duk wanda ke falon sai da ya waigo ya dube mu. Na tsiyaya masa a hankali, ya karɓa tare da faɗin shukuran. Shakin ɗin nan ne kawai da na ji, shi ɗin ma haka ya ji. Ya cire safar da ke kafan shi domin ya ɗan sha iska, inda na ɗauka gefe ina tsince, ina ƙarisa tsince su zan baza. Man gashin da na yi gyaran kaina da shi ne ya ƙara shaƙa tun lokacin da yake nan a wurin. Cikin wani irin yanayi da drinks nan da yake hannun shi ya riƙe kofin gam. Salima ce ta yi ƙoƙarin tashi daga inda take zaune ta kasa. Dariyan da ya ji Amal tana yi ne ya sa shi ya buɗe idon shi daga zurfin tunanin da ya shiga. Abu kamar wasa, Salima gashi ta kasa tashi, ta kasa cire kafanta ta ga cire kafarta ta bar falo ganin Sharif. Duk mun rasa dabaran da za mu yi domin ta samu ta tashi, dan tashi da ƙyar take yi. Ɗan teburin da ke gaban Sharif ɗin nan na ɗan tura ta da ƙafata, idan ya ga hakan zai mai da hankalin shi ga teburin har Salima ta samu ta tashi, dan na ga kunya take ji. Sai dai na yi rashin sa'a ne kawai, rashin sa'a ne na faɗa da ni na faɗa teburin duk wai na tura teburin ne kuwa na faɗa jikin Sharif wadda ke zaune yana waya. Ji kawai yayi na faɗo mai jikin shi babu shiri baki ɗaya na wani irin yar yar ga baki ɗaya jikinmu ya ɗauka. Na so na miƙe, amma ɗan kunne na ya maƙale a jikin aljihun rigan kot ɗinsa ta gaba. Duk ƙamshi na yake ta shaƙa a hancin shi. A wannan karo bai samu irin subhanallah ba. Yana riƙe da ni gam a jikin shi, wadda har muna iya jin numfashin junanmu, wadda ya sa hannun shi baki ɗaya ya zagaye ni da shi. A hankali ya cire min ɗan kunnen da ke jikin rigan shi. Duk abin nan da ake, rabin idon shi na limshe ne. Salima ne ta samu ta ɗaga ni ba har ta samu ta ɗaga dai ba a sake ni ba. Can ya ɗan sake ni a hankali ya ce mini, "Are you okay?" Kai kawai na iya ɗaga masa tare da miƙewa tsaye da sauri. Hannun shi yana riƙe da ni kai sai da ya ga na miƙe da kyau sannan ya sake ni ya ce min, "Be careful." Daga haka ya miƙe ya ɗauki wayan shi da Da ke saman kujera ya yi hanyar ficewa waje. A daidai lokacin ita kuma Amal ne ta sa mini wani irin mugun dariya, ta ce min, "Daga zuwa taimakon Salima gashi nan ke kina so ki ji ciwo. In ba dan ma a jikin yaya kika faɗi ba, da teburin nan zai ji miki ciwo a banza." Duk maganan da take yi bana fahimtar ta, saboda wani abu da nake ji yana mini yawo a cikin jikina da hankalina da kuma ƙwaƙwalwata. Abin da ban taɓa sanin ba, ban taɓa jin shi ba a rayuwata, yau shi nake ji a jikin Sharif. Har ta ƙaraci dariyarta ban gama ce mata uffan ba, saboda wani irin gajiya da kasalan da ya sauko mini. Yana fita waje shige mota da niyyar ya bar gidan ko zai samu relief a zuciyar shi. Duk abin da yake ji ya gagara, domin tun da yake bai taɓa jin wannan yanayi ba, domin shi tun da yake a rayuwar shi bai yi tunanin haka ba. Ya ɗauka cewa duk mata iri ɗaya ne, babu bambanci, amma a yau ya fara shaidawa a kansa cewa akwai bambanci sosai tsakanin mata. Tabbas ya yadda mata suna suka tara. Bai tada motar ba kuma bai fito ba. A haka Salim ya zo ya same shi. Zuwan Salim ɗin ne a wannan lokaci ya sa ya ƙoƙarin saita kanshi. Suka fita cikin gari salim alim ba dan ya so ba. Yau dai Salim ne yake jan motan ɗin, domin shi ji yake kamar ma an zare masa lakan jikin shi baki ɗaya. Bacci ne dai kawai ɓarawo ya iya har ya iya ɗauka ta, domin da zarar na rintse idanuna abin da ya faru ne da Sharif nake gani. Duk da dai kawai ina cikin wani yanayi na rasa sukuni, juyi nake kamar wacce ake matsilanta a jiki. A haka bacci ya sace ni a cikin wannan yanayi. Washe gari tun da na tashi na faɗa kicin domin haɗa wa Sharif abin karin kumallo, domin idan yana garin nan ko mun je hutu Makka, to ni ce mai masa duk hidimar da ta shafe shi, domin duk wani abin da ya kama daga abubuwan da zai ci, domin duk wanda ya masa ƙorafi yake yi. Amal dai bata so hakan ba samsam, ta sa hannu ga duk wani abin da ya shafi aikin Sharif, ba ta buƙata saboda mugun ƙorafin shi, don haka ne kaɗai ke masa. To fa, na san cewa yanayin aikin su na garin Madina tun da safe suke fita su dawo sai ƙarfe 1 na rana. Wannan dalili yasa nake tashi da wuri domin in haɗa mai breakfast. Ina gamawa na faɗa ɗakin mu domin in watsa ruwa in ji daɗin jikina. Salima ce na iske ta cikin wani irin yanayi na ban tausayi. Gurin da take na nufa da sassarfa. Tana ƙasa kusa da hanyar shiga bayi, ta ɗan zauna ta yi daidai, tana mai da numfashi guda guda. Na ƙarisa gurinta na mata sannu, kai ta ɗaga mini alamar amsawa, haɗi da cizon bakinta. Da ƙyar sai gumi take yi kamar ana watsa mata ruwa. Duk sai na firgice kawai, na ɗauka hakan ɗin ne. Na duka ina ta mata sannu, ta ce mini cikin ƙarfin hali, "Fadima, ƙila haihuwa zan yi." Idona a waje na ce mata, "What?" Da ƙarfin hali ta ɗago min kai. Na ce, "To bara in kira maman Umar ta zo mu je asibiti mana." Na kai bakin ƙofa na ji wani irin nishi da ta gami da salati mai ƙarfi. Da sauri na yau kanta tare da faɗin, "Sannu Salimat." Wannan karo bata iya amsa min ba, da ido kawai take kallo na, idanta da suka firfito waje. Na ga tana fidda numfashi mai ƙarfi. Da sauri na rungume ta ina ƙoƙarin ɗaga ta, na ji ta mini wani mugun nauyi kamar ba Salima ba. Kafin na ƙifta idona ta sulluɓo ‘'yar bebinta tana fama da tsallara ihu irin na jarirai. Wani mugun tsoro ne ya kama ni domin ban san abin da zan yi in taimaka mata ba. Idan ta a limshe tana hamdala ta ce mini, "Fadima, ki kira maman Umar ta zo da sauri." A guje na kwasa da gudu, na manta ban da wani rigan kirki jikina. Ina sai falo suna falo na nufa ina kiran maman Umar. Suna falo suna breakfast suka ji ihu na, kowa ya watso min ido domin jin me yake faruwa hankali tashi. Da sauri maman Umar ta fito daga kicin, cikin rikicewa take cewa, "Lafiya ko muka ci karo ƙofa?" Ina haki na ce, "Salima ta haihu." Duk suka ruɗe a tashi suka tashi da mamaki suna kallo na. Maman Umar ta shige ɗakinta, ashe ita dama da shirinta take. Nan muka bi ta ɗaya bayan ɗaya. A wannan karo a ƙofa na tsaya muna jin bebi na ihu duk ta karaɗe gidan. Sai da ta gama gyara su sannan ta miƙo mana yar bebin nan farasal da ita kamar uwarta, an naɗe ta cikin shawul fari. Amal sai ta fara karɓa ta wuce direct inda Sharif yake tsaye nesa da mu cikin damuwa. Sai da ya ƙare wa yarinyar kallo gwanin ban sha'awa sannan ya kalli gefen da nake tsaye ce mini in ɗauko masa dabino da ruwan Zamzam. Da sauri na tafi na kawo mai abin da ya buƙata, inda na iske yana yi wa yarinyar nan kiran sallah. Bayan ya mata kiran sallah ne, bayan ya gama ya karɓi dabinon ya tauna, ya sa mata ruwan, yana lasa mata ruwan ɗin, sannan ya sa ya ƙara lasa mata ruwan Zamzam. Bayan ya gama ne ya ɗago kai Muka yi arba da shi domin dama mun kewaye shi ne. Da sauri na mai da kaina ƙasa ina kallon shi, sai da komai ya lafa, kowa ya samu nutsuwa tukunna. Bayan maman Umar ta gama gyara ta ne Sharif ya shigo ɗakin ya mata sannu da kuma barka da arziki. Ina kicin na haɗa mata abin da za ta ci mara nauyi mai ƙara lafiya. San ban san cewa yana ɗakin ba don ban shigo ba, ban ga shigan shi ba. Salima ce na gani tana ce min, "Sannu Fadima da ƙoƙari. Na gode ƙwarai da hidimominki a gare ni. Ubangiji Allah ya baki miji na gari." A kunyace na amsa mata da amin, babu komai ai. A lokacin ne na gan shi tare da su Amal da Salima. Wai Amal da Salim suna yi ma baby wasa. Amal sai ta ce, "Ai dole ki gode wa Fadima Salima, tunda ita ce yau nurse mai karɓan haihuwa." Cikin mamaki Sharif ya ce, "What, Fatima?" Yana mai nuna ni da yatsa ya ce, "To gaskiya kin yi ƙoƙari sosai. Yar ƙarama da ke har kika iya karɓan haihuwa a gida." Dan murmushi ne game da sun koyar da kaina ƙasa. Amal ta ce, "Ai Fadima ƙoƙari take da shi, don ni a gaskiya in dai ni ce ba zan iya ba." Sharif ya ce, "Gaskiya dole a tafi asibiti da baby da kuma uwar domin duba lafiyansu." Ya kalli gefen da Salima ke zaune tana wani irin zufa ya ce mata, "Sannu, kin san kun yi kasada ƙwarai da haihuwa yana tattare da matsaloli a cikin shi." A sanye ta ce, "Sharif, ba a bazata abin ya zo mini, ban ɗauka cewa haihuwa ba ne. Allah ya sa Fadima ta zo kenan ta taimake ni." A cikin motar Sharif ya kai mu asibiti tare da Salima da Bebi. Amal ta miƙa min Bebi ta ce in zauna da ita a gaban mota, ita da Salima za su je baya. A hankali yake tuƙa mota sai kira'ar da ke tashi na wani saurayin matashin Balarabe a Saudiya. Bebin ta yi wani irin yanayi kaɗan tare da ajiyan zuciya mai ɗan sauti. Da sauri Sharif ya duko inda nake zaune da ita, ya ɗan buɗe tawul ɗin nan yana duban fuskanta wacce take sharan baccinta. Amal na kallon mu daga bayan mota da suke zaune daidai lokacin da ta ɗauke mu hoto a haka ba tare da sanin mu ba. Bayan mun je an duba lafiyar jaririya da na uwarta ne aka tabbatar da suna lafiya. Sharif da kanshi ya buga wa mijin Salimat waya ya shaida mai cewa Salimat ta haihu. Sun yi mamaki sosai domin duk ɗauka ake yi ba watan haihuwanta ba kenan. Ba ƙaramin ƙoƙari Sharif ba, sai ka ce shi ne aka yi ma haihuwa. Satin ta 2 a Saudiya mijinta ya zo ya ɗauke ta suka koma Najeriya tare da murna da godiya kafin su wuce, inda ya mana godiya, duk da dai ba mu so tafiyan su Baby Asma'u ba, wai sunan uwar mahaifiyar mijinta kenan aka sa mata. Karatunmu na wannan lokaci baki ɗaya dai ba wani dogon lokaci muke da shi ba, ya ƙare mana. Karatun namu bai hana mu yin ibadar mu ba, kuma koyaushe muna zuwa masallaci mu yi sallah, idan aka idar mu shiga mu yi ziyara. Bayan mun fito wani lokaci Salim ne yake kwasar mu a mota ya kai mu wurin abubuwa, wurin shaƙatawa, mu yi ta ziyaran kabarurrukan bayan Allah da suka yi shahada. Ina son zuwa ziyara a Bakiya domin ko babu komai zaka ji wani irin ƙarin imani na shiganka idan ka ziyarci wurin, don zaka dinga gani kamar a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke kwance a wannan makabartan za su tashi ne ka gansu. Mutum zai ji ina ma a ce idan ana ba da tarihinsu kamar a ce shi ma a wannan lokaci ya rayu aka halicce shi ya zo a cikinsu. Guri ne da aka yi wa security aka kewaye shi da waya, sai dai ka tsaya daga gefe idan za ka iya hawa dutse kuma ka hau ka je ka musu addu'a. Salim yana yawan sha'awar zuwa ziyara a Bakiya domin kusan duk ranar Alhamis sai ya je ziyara. Wani lokaci yakan je da mu mu musu addu'a tare da yi wa kanmu, mu ma mu yi wa kanmu fatan cikawa da kuma kyau da imani daga Ubangijinmu. A zaune muke dukkanmu a cikin falo muna hira kamar yadda muka saba a ƙarshen sati. Zama muke yi idan muka dawo daga masallaci mu yi ta hirar rayuwa. Yau ɗin ma hakan sai ta kasance. Amal sai tana tsakiyar ta gama wayanta kenan, wai ta gama tana magana, wayanta na hannunta ta sai dube-dube take. Hotunan da ke cikin wayan ne tarab ido na ya kai kan wanda ta yi mana da Sharif da Baby Asma'u wacce muke ce ma Husna. Sai da ta ɗan tsaya ta yi ma hoton kallon tsaf sannan ta gwada mana hoton. Mamaki ne kama ni ƙwarai da ganin hoton, ban san lokacin da ta ɗauka ba. Idan ka gan mu a cikin hoton nan zaka zaci cewa wasu ma'aurata ne ni da shi. Salim ya ce, "Kai, da ma a ce wannan bebin na yayanmu ne, da ban san farin cikin da zan yi ba. Kusan koyaushe sai ya min ƙorafi kan yana son haihuwa, yana son ya samu bebi, yana son ya samu bebi shi ma, amma har yanzu shiru. A ce wannan bebin nashi ne, lallai da Hajiya tsohuwa tana yawan yin, ita ma tana yawan yin ƙorafi idan sun haɗu." Amal ce Amal ta ce, ban ga wacce ke shirin haihuwa ba a cikin waɗannan 'yan gayun matan nashi. Ta ce, duk matan nan nashi fa ni gaskiya ba su mini ba, babu wacce ta dace ma da shi. A lokacin na sa baki a zancen da suke yi, na ce, a'a Amal, aure fa muƙaddari ne, matan mutum kuma kabarinsa. Duk matan nan nashi suna son shi, kuma idan lokacin haihuwa ya yi ai za su haihu. Don haka komai fa lokaci ne. Daga haka ban ƙara ce musu uffan ba daga zancen. Wannan zancen ne yasa na ji tausayin Sharif ya kama ni. Na yi alkawari a raina zan saka shi cikin addu'a ta koyaushe. Aziza ce a zaune duk ta rikita masa lissafi, a dole sai sun je sun ga likita a ƙasar Germany ya duba ta. Sai da ya gama jin ƙorafin ta ya murmushi ya ce, Aziza, mu bar wa Allah zaɓi, idan lokaci ya yi zai ba mu, ba wai sai mun je muna ta nuna rashin tawakkalin mu a kai ba. Allah da ya yi mu bai manta da mu ba. Ganin da ya shi ɗin ma yana son ya ga bebi a duniya ne yasa takurawa da ta yi kawai ya amince mata. Bayan auren da suka yi ne zuwa da suka yi da dogon lokaci, bayan sun je likita ya gama aune-aune ne ya tabbatar musu da cewa lafiya lau take, babu komai. Mai gidan ma lafiya lau, ita ce dai ita ma za ta iya samun ciki, kawai dai akwai wani abokin shi ɗan ƙasar Indiya da ya fi shi ƙwarewa a ta wannan fanni, za su iya zuwa su ƙara jin bayani a gare shi. Don haka daga nan suka ziyarce shi. Babu yadda Aziza bata yi ba da Sharif, amma ya ce tun da lafiya lau suke to ba zai ƙara zuwa ko ina ba. Ita dai Hindu sun je ganin Dr. Khan a India. Bayan awon da zai yi mata ne yakan gama komai, wadda yake shaida mata cewa mahaifarta ba za ta iya ɗaukar ciki da kanta ba, sai dai idan za ta yarda a yi mata artificial insemination ne, ko shi ɗin ma idan aka mata sai dai ƙila ne cikin ya iya tsayuwa domin mahaifarta ya samu matsala. Haka suka dawo gida da tashin hankali, don ta san cewa idan kuwa har ba za ta haihu ba to babu makawa Sharif zai ƙara wani aure, tun da Nafisa ita ma har yanzu ga ta can shiru ba labari. Idan akwai abin da ba ta ƙauna shine ta ga Ahmad ɗinta da wata ƴa mace ko da abokiyar aikinsa ce. A ranan kuwa tashi ta yi sai mita take, shi kuma mamaki ma take bashi saboda irin mugun kishinta. Tun da haka abin yake, tun a jirgi take ta rusa rusa wa Hindu kuka. Hindu na ta rarrashinta har ta gaji, jiki babu ƙwari ta dawo Dubai inda suka haɗu. Yana ganin ta ya fahimci cewa bata yi nasarar tafiyanta ba. A wannan yanayi shi ma a cikin zuciyar shi bai ji daɗi ba. Da daddare bayan sun gama komai ne sun kwanta take masa bayanin abin da likita ya mata bayani, sai dai ta ɓoye masa cewar sai dai a yi mata artificial insemination domin ba shi ɗin ma in an mata bai zamo dole ya tsaya ba. Tana kaiwa ƙarshen zancen ya miƙe zaune daga kwance yana faɗin, tir, subhanallahi wa iyazu billah, wannan rashin imani ne da kuma aikin jahilci. Ta yaya za a yi a ce mutum bai yi imani da ubangijinsa ba? Idon shi ya kaɗa ya yi jajir saboda masifan da yake ta balbala mata, inda ya kawo mata ayoyi da hadisai masu kashe jiki, inda ya mata bayani rai a ɓace. A haka suka yi bacci, kowa ran shi a ɓace ba tare da kowa ya ƙara cewa ɗan uwansa tabba. Da safe haka ya shirya ya tafi a ranar saboda ɓacin rai, inda ya baro Dubai zuwa Saudiya satinsa guda. Daga nan ya wuce Najeriya saboda wayan da aka masa cewa Hajiya tsohuwa ba lafiya. Yana zuwa ya ga yanayin da take ciki, ya sa aka ɗauke ta zuwa garin Abuja. Cikin ikon Allah ta samu sauƙi domin kuwa tana samun kulawa. A garin Abuja bai tsira daga fitinan Nafisa ba, domin ita ma so take yi su yi gwajin haihuwa ita da shi a ji me ke meye matsalar ɗin. Mutum ne mai ƙoƙarin fitarwa iyalinsa haƙƙinsu, hakan ya sa kawai ya haƙura ba. Don haka zuwa bayan wani likitan da ya duba su ne, inda abin da ya gama bayaninsa ne, bayanin ne ya tayar mata hankali, inda yake ce musu mahaifarta ya samu matsala sakamakon ƙwayoyin da take sha, hakan ya sa ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba. Cike da takaici suka zo gida, ga kukan da Nafisa ta ishe shi da shi. Suna shiga gida ta zauna ta yi tagumi hannu bibbiyu, hawaye ke zuba na baƙin ciki. Tun da ya ajiye ta ya fice daga gidan bai ƙara dawowa ba sai dare. Zuciyan shi ya gama zagulewa, dukansu biyu kusan kes ɗinsu iri guda ne, ba za su iya ɗaukar ciki ba, don dama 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 ma Aziza ma tana kan shan magani da bayanin doctor yana sa ran cewa za ta iya samun ciki idan Allah ya kawo. Haƙuri Nafisat ta kama bashi akan dan Allah ya yi haƙuri kada iyayenta su ji wannan zance. Bai ce mata komai ba saboda ɓacin rai. Tun da safe je gidan su Bashir inda ya gaida Hajiya tsohuwa, ta ce sam Ba ta son zuwa gidan Nafisa ta zauna, saboda haka ya kai ta gidan su Bashir domin a can za ta zauna. Bayan sun gaisa da Hajiya Tsohuwa ne ya shigo ɗaki ɗauke da ‘yar diyar tashi, tana diyar kanwar tashi kai ta yana wasa da ita. Fiskan baban nata kawai yake kallo. Sharif Ahmad ya miƙa hannu ya ɗauke ta, ta ƙi zuwa, ta ƙara rungume mahaifin nata. Bashir ya ɗan kaɗa kai da fuska yana yi ma yarinyar nan magana, ya haɗa fuska tare da cewar, "Ba za ki je wurin Daddy ba? To sauka daga jikina." Dariya yarinyar ta yi na jin kunya. Hajiya da ke kwance a gefe ta ce, "Yanzu Alhaji Ƙarami, ba zan ga zuri'arka ba kenan sai bayan na mutu?" Sai kawai ta kama kuka kamar wacce aka yi ma wani abu. Da ƙyar suka samu suka lallaɓa ta da shi da Bashir har ta yi shiru, inda ya mata alƙawarin cewa insha Allahu za ta gani, ba za ta mutu ba tare da ta ga zuri'ar shi ba, don haka sai ta gani kuma ta goya a bayanta. Daga haka ta ji sanyi a ranta, ta yi shiru tana faɗin, "Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa." Amal ce take son mu je Maka mu ɗan yi hutu cikin a can, ni kuma na rasa me yasa yanzu Amal ke son zuwa Makka hutu. Ba dan na so ba na shirya muka tafi, muka je gida sai Makka. Da daddare muka isa, don haka kowa ɗakin shi ya nufa saboda gajiya ga dogon tafiyan da muka sha. Da safe na tashi da ciwon kai, don haka ban fito ba, na koma bacci. Da daddare inda na samu na ɗan huta, kaina ya daina ciwo, na je na buɗe na sa wani riga na buje da ya matse min jikina da sauri. Duk surin jikina sun fito da kyau, sai buze rigar da ya buɗe kamar ɗawisu daga ƙasa. Gilan ɗin maja ne wadda ya yi kalan rolling ɗin da na yi a kaina. Takalma na flat shoe ne da na sa a ƙafana. Abinci na yana cikin kula saman tebur, saboda dama na san cewa anytime idan na tashi zan iske abin kari na wada zafi. Sam na manta da cewa yau ƙarshen sati ne, Sharif na gida, ba zai fita ko ina ba, sai masallaci zai tashi ya fita. Inda na zauna zan fara cin abinci, Salim ya fito yake min ya jiki. Sai da na je na ja kujera na zauna tukunna ce mai da sauƙi, dama gajiyan jiya ne kawai ya sa ni ciwon kai. Zai fita kawai na ce mai, "Da Allah ina so in gama, idan na gama ka kai ni, zan je shago na ɗan yi sayayyan wasu kaya da na manta ban ɗauko ba." Salim ya ce za su fita ne da Mustapha yanzu. Cikin rashin damuwa na ce mai babu matsala, sai na tafi da tasi domin idan na ƙare ai. Ina gamawa na gyara jikina tsab, babu inda za ka iya gani na surar jikina a waje domin na rufe ko'ina siɗif. Tasi na tare da niyyar zuwa Kundifal domin sayayyan kayan kwalliya na mata. Zan buɗe motar na shiga, na ji maganar Sharif a bayana yana cewa cikin dakakkiyar fuska yake ce min ina zan je ba tare da izini ba. Duk sai na dibirbirce, dan na san cewa ina fita ko ina ba tare da na faɗa ma kowa ga inda za ni ba, balle ma ni ‘yar takare ba lasisi. Ai ko ina zan iya kutsawa don neman kuɗi cikin gari ba tare da shamaki ba. Wata zuciya ne ta ce min, ki dubi kanki a yadda kika koma fa yanzu, yanzu da da ba ɗaya ba ne fa, kina da bambanci sosai da da. Na ba wa mai tasi haƙuri ya tafi, na juya da niyyar komawa gida. Sai dai ina kaiwa tsakiyar compound ɗin nan gidan ne ya fito da wata motarsa Land Rover Jeep. Ban ma ko taɓa sanin yana da ita ba sai a yau da na gan shi da ita. Buɗe min gidan gaba ya ta gefen da yake na zauna. Na san cewa mawuyacin abu ne ya ja mota da kanshi a rayuwa, sai dai a ja shi. Ina zama kawai ya sa lock na ko'ina. Wani irin sanyi da ƙamshin daɗi ne ke tashi a motar. Ba tare da ya kallon ba ya ce, "Ina za mu je yanzu?" Cikin murya ƙasa ƙasa na faɗa masa, Kundifal Plaza zani. A hankali yake tuƙa mota cikin gwanan cewa a haka ƙira'ar Sheikh Sudais tana tashi a hankali, kusan koyaushe ƙira'ar da yake sawa a motar shi kenan. Na takure wuri guda cikin rashin walwala saboda ba sabawa na yi da shi ba har yanzu. Ɗan dama dama idan ma muna tare da su Amal da su Salim, nakan ɗan saki jiki kaɗan mu ɗan riƙa hira, in suna yi ina sa baki. Tambayar ba zata da na ji ya min, "Saura wata nawa mu ƙare school?" Cikin inda inda na ce, "Ina gani kamar wata 8 ya rage mana." Ya ce, "Okay, I'm not even sure, gani kawai nake yi kamar hakan ne ko." Abin da ya sa na ɗan yi murmushi kenan yau a gaban shi, na ce 8 ɗin ne dai kawai ya rage. Zai yi wani magana wayan shi ta yi ƙara, alamar kira ya shigo. Na mai da hankali na saman titi ina kallon manyan gine-ginen da aka yi a cikin gari, ina mamakin ci gaban da kullum ake samu a garin Makka. To alhamdulillah, alhamdulillah, gwamnatin Saudiyya kenan. Tana iya ƙoƙari wajen kula da jin daɗin al'amuran ƙasanta, da komai da komai yana tafiya na zamani bisa ƙoƙarin da suke yi.
A ƙasansu daidai yadda ba za a saɓa wa shari'a ba. Ƙasashe kenan masu buƙatar kula da ƙasansu da ci gaban ƙasansu, alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba, wato Takari kashi na 23, wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nashi. A madadin Zainab Idris Makawa, ni ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya.